Wa talzamu al-lamu idha ma tuhmalu. Wa rubbama istughniya anha in ba da ma natiqun aradahu mu'tamida. Wa ulhiqat bi inna lakinna wa an min duni laita wa la'alla wa ka'an. Wa khuffifat inna faqalla al-amalu. Wa talzamu al-lamu idha ma tuhmalu. Wa rubbama istughniya anha in ba da ma natiqun aradahu mu'tamida. To, karatunmu da ya gabata, baiti na 188, shine waja'izun raf'uka ma'tufan ala mansubi inna, menene, ba'da an tastakmila. Waja'izun raf'uka ma'tufan ala mansubi inna ba'da an tastakmila. Wannan baiti yana maganan halaccin wato rufu'ar ko damma ko raf'ar ma'dufi akan mansubin inna, kamar inna Zaidan qa'imun. Inna Zaidan qa'imun. Ismu inna shine Zaidan, qa'imun shine khabaru inna. To idan ka ce inna Zaidan qa'imun, kamar kuka ce wa Abubakrin ko wa Amran, ko wa Abubakarin ko wa Amran, ko wa Abubakrin ko wa Amrun, ko wa Abubakrin wa Amrun wa Umaru, ko Ababakrin wa Amran wa Umara. Saboda haka, wane ne ma'dufi ala mansubi inna? Shine wa Amran ɗin nan ko wa Amrun. Yawwa. To shine aka ce yana halatta ka mai da shi marfu'i. Ka ce inna Zaidan qa'imun, ka ce wa Amrun maimakon wa Amran. Shine mansubi in ba'da an takmila, ai ba'da inna ta ɗauki kan haƙƙinta, ta cika, an samar mata da isminta, an samar mata da khabarinta, daga nan kuma sai maɗufi ya zo. Ba wai maɗufin ya zo kafin khabarinta ya zo ba. Idan maɗufi ya zo kafin khabarinta ya zo, lan tastakmila wal halatu ma dhukira. Kun gane? Saboda karatunmu kenan. Karatunmu na makon da ya wuce, inna Zaidan qa'imun wa Amrun ko wa Amran ja'izun. Domin maɗufi ne akan mansubin inna. Domin in ka ce wa Amrun ɗin yana iya zamantowa menene shi ma? Mansubi ne da inna ɗin, don maɗufi ne akan, ko dai akan Zaidun, Zaidan ɗin, ko kuma akan mahallin menene Zaidun ɗin, ko? Kamar da muka ce. To yanzu karatun zai ci gaba ne akan wannan. Sai aka ce to, yanzu nan kamar mun ce ma'dufan ala mansubi inna. To idan ya zamanto ma'dufan ala mansubi anna da lakinna da ka'anna da laita, duka hukuncin ɗaya ne? Shine yanzu ake so a gaya mana. Karatunmu na yau, yadda yake raf'una ko ja'izun raf'una ma'dufan ala mansubi inna, har yanzu yana iya zamantowa ja'izun raf'una ma'dufan ala mansubi annama, ko akan mansubin lakinnama, ko akan mansubin menene, su laita da la'alla da sauransu. An gane? To idan kun fahimci wannan shimfiɗa tana da muhimmanci, sai mu dawo kan farkon karatunmu. Mai Kulasa yana cewa a nan wa ulhiqat bi inna, an riskar zuwa ga inna.
Ba ita innan ne aka riskar ba, an riskar da wani abu zuwa gare ta. Me aka riskar din? Shine lakinna da anna. Abu biyu ne kawai, kar ku manta. Lakinna da anna, ai ma'ana kamar kuna cewa wa ulhiqat lakinna wa anna bi inna. Min duni laita, amma banda laita. Duk da laita tana daga cikin akhawatu inna, amma ita a wannan hukuncin na halaccin nasbi ko raf'i ga matsufi akan mansubi inna, hukuncin yana bambanta. Kun gane? Banda laita wala Allah, banda la Allah wa ka'anna, banda ka'anna. Kun gane? Amma lakinna da anna, waɗannan ana riskantar da su cikin hukunci, ana riskantar da su zuwa gawa, ana riskantar da su zuwa ga inna. Ta bari mu ji abin da mai littafin mu zai ce, Ibn Aqil mai zai ce. Ibn Aqil ya ce hukmu anna al-maftuha, hukuncin anna al-maftuha walakinna da lakinna fil atfi, cikin adafi alasmihima, adafi akan sunayensu. Hukuncin annal maftuha da hukuncin lakinna shine hukmu innal maksura, shine hukuncin inna ɗin nan al maksura wacce makaranta hukuncin ta makon da ya gabata. Saboda haka fataqulu, kana cewa ayyuhal mutakallimu wa ayyuhal mukhatibu ayyuhal mutahaddithu ayyuhal khatibu. Wadi? Ayyuhal ɗalibu, kana dama ka ce alimtu anna zaidan qa'imun wa amrun. Alimtu anna zaidan qa'imun wa amrun, asalinsa anna zaidan qa'imun wa amrun. Wadi? Wato ina sanin tabbas Zaidu a tsaye yake, kuma tabbas Amru shi ma a tsaye yake. Wadi? Domin shi Amru ɗin nan maɗufi ne akan ismu anna Zaid, ba maɗufi ba ne akan qa'imun. Wadi? Ba maɗufi ba ne akan khabaru anna, a maɗufi ne akan khabar, akan ismu anna. Haka ne? Haka nan wa nasbuhu, ay bi rafi amrin wa nasbi, bi rafi amrin wa nasbihi. Haka nan kana iya faɗan sama da nasbar Amru. Wa taqulu, kace alimtu anna zaidan wa amran qa'imani. Wadi? Anna zaidan wa amran qa'imani. Bin nasbi faqat, da nasaba kawai, inda al-jumhur, a wurin jumhur. Wa kadhalika, haka nan taqulu, kana cewa ma zaidun qa'iman lakin amran muntaliqun wa khalidan, bi nasbi khalidin wa raf'ihi. Wato kana cewa lakinna amran muntaliqun wa khalidan ko wa khalidun, shine mana bi raf'i khalidin, bi nasbi khalidin wa raf'ihi. An gane? Karatunmu zai fara daga lakinna amran, domin lakinna ɗin nan adatun min akhawati inna. Saboda haka amrun ɗin nan shine amran ɗin nan shine isminsa. Ismu inna wa akhawati ya zama to mai mansub. Muntaliqun shine khabar lakinna. Khalidan wa khalidan wannan ma'dufun ne ala ismu lakinna, ala ismi lakinna. Kun gane? To magana cewa ma zaidun qa'iman kuma Shi ma mun karanta shi a baya fa. Wa zai tuna mana? Ma zaidun qa'ima. Wa zai mana lirabin wannan wuri? Ma zaidun qa'ima. Don tabbas mai wannan darasi. Ko wata 2 da suka wuce ko wata 3, Allahu alam, ba zan tuna ba, amma dai na san mun karanta wannan. Mala Awwal, kana tunawa? Barista, kana tunawa? Muhammad Awwal, kana tunawa? Me za mu ya lirabin wannan, me za mu ce? Karatunmu ya tsaya sai mun yi lirabin wannan wuri kafin mu wuce. Binyamin. Amma ba Netanyahu, ba Netanyahu a ciki. Allah raba mu da sharrin Netanyahu. Kana tunawa? Bala? Ka tuna? Na'am? Aha. Ai kun san wannan ma din. Ma ne al'amilatu amala laysa. Tace ta zo cikin suratu Yusuf. Qulna hasha lillahi ma hadha bashara. Ay laysa hadha bashara. Saboda haka haza ɗin nan ismu ma al'amilatu amalu laysa wa ismu laysa marfu'un. An gane? Sannan wa khabaru laysa menene? Mansub. Kun gane ku? Yawwa. Dole ne a riƙa tuna baya, ana yi ana tuna baya. In ba ka abun zai zama ba fa'ida sosai. Ma haza basharan, ma ɗin nan ba ma bace nafiya, a'a ma ce al'amilatu amala laysa. Da aka ce ma haza basharan, ana faɗin wannan kasancewa ba ma bace nafiya, ba ana cewa wannan ba mutum ba ne shikenan a ce ma din a matsayin nafiya, a'a ma ce da take aikin amalu laysa. Ya muka gane tana aikin amalu laysa? Eh, ai ga mun ga kabarin ta nan. Ma haza menene a nan muka ce? Ma haza ma zaidun qa'iman. An gane ku? Wato daidai yake da maganar mu laysa zaidun qa'iman. Saboda haka wannan ma sunanta ma al'amilatu amala laysa. To amma yanzu ba ita ce darasin mu ba. Darasin mu a nan shine me? Lakinna amran muntaliqun wa khalidan. Muna da dama mu ce lakinna amran muntaliqun wa khalidun. An gane? Bi nasbi khalidin wa raf'ihi. Hakanan wa ma zaidun qa'iman lakinna amran wa khalidan muntaliqani bin nasbi faqat. Da nasaba kawai a nan. To yanzu kusan mun yi sharhin sadrin baiti. Wa ulhiqat bi inna lakinna wa an. Dan saura ajizin baiti min duni laita wala alla wa ka'an. Anan ya ce wa amma laita, amma laitan nan da muka sani wacce ita ma tana daga cikin akhawatu inna, haka nan wala alla da la'allan nan da muka san cewa tana daga cikin akhawatu inna, wa ka'anna, haka ka'anna ma da muka san cewa na daga cikin akhawatu inna, fala yajuzu ma'aha illa an-nasbu, ay la yajuzu ma'aha ar-raf'u, sai nasbu kawai. Kuma babu wani bambanci, taqaddama al-ma'dufu aw ta'akhkhara. Domin akwai ma'dufu ma'dufu alin, aka ce jaa Muhammadun wa Abu Bakr, wanne ne al-ma'dufu da wanne ne kuma al-ma'dufu alaihi? Muhammad Awwal. Al-ma'dufu alaihi shine Muhammadun. Jaa Muhammadun wa Abu Bakr, wanne ne al-ma'dufu? Shine Abubakar. Kun gane ku? Ko al-ma'dufu alaihi da al-ma'dufu.
Idan aka tarar da, aka samar da adawatul atfi ko harful atfi, to kenan dole muna da abin da ake kira al-ma'dufu alaihi, sannan muna da abin da ake kira al-ma'dufu. Al-ma'dufu alaihi abin da aka ɗora waninsa a kansa. Al-ma'dufu kuma abin da aka ɗora shi akan wani. Da kace ja'a Muhammadun wa Abu Bakrin, ka farko ka nasabta me? Ka nasabta Muhammad da zuwa, zuwan nan nasa ne. An gane? To yanzu sai ka ɗauki Abubakar kuma ka ɗora a kansa, domin zai ɗauki hukuncin Abubakar, Muhammad, tunda ka ɗora Abubakar kan Muhammad. Hukuncin Muhammad dama zuwa ne, shi ma Abubakar ɗin yanzu hukuncin su zuwa ne. Yanda Abubakar ya zama, Muhammad ya zamanto marfu'i, shi ma Abubakar ya zamanto me? Marfu'i. Saboda haka al-ma'dufu ya'khudhu hukmal ma'dufi alaihi. Wadi? To. Sawa'un taqaddama al-ma'dufu, ba wani bambanci, daidai ne lamarin yake. Ma'dufi ya gabata ne, ma'ana an fara ambaton ma'dufi ne, aw ta'akhkhara, ko ya jinkirta. Misali, fataqulu, kace, laita Zaidan, laita Zaidan wa Amran qa'imani. Laita Zaidan wa Amran qa'imani. Ko ka ce laita Zaidan qa'imun wa Amran. Domin a nan kun ga al-ma'dufu alaihi taqaddama. Al-ma'dufu alaihi a farko, laita Zaidan wa Amran, al-ma'dufu kai. Al-ma'dufu kun ga taqaddama. Amma nan da kace laita Zaidan qa'imun wa Amran, Amran a nan shine al-ma'duf ta'akhkhara, ya zo daga baya. To amma kuma koma menene dai, ban mu damu ba. Shi ma'duf ɗin nan ya zamanto mutaqaddim ne ko mutaakhir ne, dolensa daure shi za a yi, abin nan, wasali sama za a masa, wato nasaba za a masa. Dole mu same shi da fata, bi nasbi amri. Fataqulu laita Zaidan wa Amran qa'imani, ko laita Zaidan qa'imun, nan ma dole ka ce wa Amran, ba za ka ce wa Amrun ba, don kawai ma'dufin ya zamanto mutaakhir. Shine ma'ana fil misalai, cikin misalai biyu da aka karanta. Wala yajuzu raf'uhu, baya halatta, a nahawance ba a shari'ance ba, baya halatta a masa rafa'a, rufu'a. Wa kadhalika, to kamar yadda muka ba da misali da laita ɗin nan, to su ma sauran biyun haka ne. Wa kadhalika, haka hukuncin yake, ka anna da la'alla, su ma haka hukuncin yake. Amma wa ajaza al-Farra'u ar-raf'a fihi mutaqaddiman wa mutaakhiran ma'a al-huruf ath-thalatha. Farra ya saba da sauran maluman nahwu, shi ya halatta, ya halatta menene? Ya halatta rufu'a cikinsa. Ko ya zo a abin nan mutaqaddim, ko ya zo mutaakhir, ko mu ce ko ya zo mutaqaddiman, ko ya zo mutaakhiran. Na ga ya kamata mu tsaya nan ko? Saboda wayannan baitoci biyun suna da karatu mai tsawo su. Ta. So, alhamdulillah.
Muna littafin balaga. Bismillahir Rahmanir Rahim. يقول المؤلف رحمه الله, ko mu'allifani rahimahuma Allah: ومدح جرير عبد الملك ملك ابن مروان بقصيدة مطلعها. Jarir ɗaya ne daga cikin mashhuran manyan sha'irai a zamanin Amawiya. Sha'irai ne guda uku: akwai Jarir, akwai Farasdak, akwai wane ne? Akwai Akdal. Yawwa, wannan dukansu gwanaye ne a shi'iri na Larabci, manya-manyan udaba ne. Amma Farasdak yana da ƙawance da Akdal. Shi Akdal, Farasdak gaskiya ɗan gata ne, yana da dangantaka da manya-manyan mutane sosai, dangi, yana dangi sosai. Jarir gaskiya ɗan talakawa ne, amma dai gwani ne sosai. Shi kuma Akdal gwani ne, amma da yake shi ba musulmi ba ne, Kirista ne, saboda ƙarfinsa ba zai kai nasu ba. So saboda haka, amma dai gwani ne sosai, sha'iri ne. Suna daga cikin masu yabon khulafa sosai da yawa, kuma suna samun kuɗi, sun tara dukiya, kuma dukansu dai Larabawa ne. To shi Jarir, duka suna da diwanin su manya-manya, mashhurai ne, sanannu. Duk wanda suka yi islamin na san dole ya zama sun san wani abu game da Jarir, sun san wani abu game da Farazdak, sun san wani abu game da Aqtal ko Al-Aqtal. Wa madaha Jarir, Jarir ɗin nan goni da aka sani cikin waƙa, wata rana ya yabi Khalifa Abdulmalik ibn Marwan bi qasidatin, da wata qasida, matla'uha, farkon qasidar shine "Atashu am fu'aduka ghayru sahin". Wannan masana balaga suka ce bai kyauta ba. Ya zai fuskanci shugaban ƙasa, shugaban duniya, wanda a wannan lokaci mulkinsa in aka nausa gabas ya kai har ƙasar China, su India, kusan duk girman India nan suna ƙarƙashinsa, su wane ne? Aka nausa nan Afirka, su Masar, su Tunis, aka ƙetare can su Spain da su Portugal, su ɓangarori. Babban sarki irin wannan na kusa rabin duniya gaba ɗaya, ka zo ka ce masa "Atashu am fu'aduka ghairu sahin"? Kana farke ne ko kuma dai zuciyarka ba tana bacci? Ba hikima a ciki, ba balaga. Saboda haka nan manya a wannan karo manya sun faɗi. Fastankara Abdul Malik hadha al-ibtida. Babban khalifa Abdul Malik bin Marwan ya istinkari, ya nuna rashin jin daɗinsa da irin da wannan matla'i na yabo, da wannan matla'in kasida na yabo da Jarir ya masa. Wa qala lahu, sai ya ce da shi: "A kai, bal fu'aduka anta, a kai ne dai zuciyarka take bacci, ba ni ba." Ta har yanzu wa na'a ulama'ul adabi alal Buhtari. Ulama'ul adabi, maluman adab, ilmin adab, wato sun yi shelar rashin gamsuwa game da Buhtari, ƙwararren sha'irin nan mai fusaha. Amma kamar da aka ce, ko aka ce kowane ne, inda ɗan mutum ne, tara yake ba a cika goma. An yabda qasidatan Wato da ya fara wata kasida da yunshiduha, da yake rera ta, amama mamduhi, a gaban wanda yake yabo, bi qaulihi, da faɗinsa, lakal wailu min laylin taqasara akhiru. Ba daɗi, bai samu zaɓin, bai dace da zaɓin mabuɗin waƙa ba. Lakal wailu, kaga ai wailu ba kalma bace mai daɗi ba, a ce wahala ya tabbata gare ka ko wani abu mai kama da wannan, kaga ba daɗi. Lakal wailu min laylin, a ce wahala ya tabbata gare ka, a ce kana tare da wani dare da taqasara akhiru, da ƙarshen sai gajarta. Shi ma wannan babu balaga a ciki. Wa abu alal Mutanabbi, sannan sun aibanta Mutanabbi, sun dan kama shi da laifi. Mutanabbin nan dai da aka sani, ƙwararre mai ji da kansa a fagen waƙa. Ƙaulahu, wato sun aibata shi akan faɗin sa fi risa'i ummi sayfid daula, a lokacin da yake risa'i, wato bayanai na yabo bayan mutuwan mamaci ga gyatumar Saifud Daula. Saifud Daula Alhamdani shine sarkin da Mutanabbi ya fi samun dukiya, kuɗi a wurinsa, sarkin Damashq wancan lokaci. To gyatumarsa ta rasu, ya yi wasu baitoci na yabon gyatumar, amma cikin yabon gyatumar sai faɗi kalmomin kalmar da babu hikima a ciki. Domin yanzu ka ce ka zo ga abin nan, za ka wa mutum ta'aziyya, gyatumarsa ta rasu, ka ce ka gyatumar kan nan kyakkyawa ta rasu. Domin duk wanda zai ambaci kyawun mace, wato inda hankulan mutane za su je daban ne. Kaga abu kuma ya zama bambara kwai, duk za ka sa yan kallo, fadawa da sauransu, kowa kuma abu a rasa yadda za a yi da wannan lafazi. To saboda haka ba balaga cikin maganar Mutanabbi da ya ce salatullahi khaliqina hanudun alal wajhil mukaffani bil jamali. Maganarsa da ya ce alal wajhil mukaffani bil jamal, akan fuskan nan da aka lulluɓe ta da kyau. To fuskar matan nan da aka lulluɓe ta kyawu, wato kyawun kamar shine likafaninta. To ka sifanta mace da kyau kuma a irin wannan yanayi, kuma a gaban ɗanta, ɗanta wanda yake shine abin nan babban sarki, shine shugaba a wuri, kaga abu kuma ya zama bambara kwai haka. Qala ibn Waki, taban kun san ma'anar hanut ne? Ah, ba ku san? To wane ne ya san hanut? Mai hanut? Aha, mamaci. Wani abu kayan kamshi ya yi kyau, shikenan. Ce hannad almayyita, ya sa masa wani kayan kanshi a likafaninsa ko a ɓangarorin jikinsa. Qala ibn Waki, Ibn Waki ya ce, naƙidi ne, ya ce inna wasfahu ummal malik bi jamalil wajhi ghairu muktar. Sifanta fuskar sarki da yayi da kyakkyawar fuska ba abu ba ne zaɓaɓɓe, ba abu ba ne da ya dace ya amfani, ba lafazi ba ne da ya dace amfani da shi. Wa fil haqqi, mai littafin mu shi kuma ya ce a gaskiyar lamari shine annal Mutanabbi, mutanabbin nan dai da aka sani, kana jari'an, ya zamanto mai yin abinsa gaba gadi, fi mukhatabatil muluk, lokacin da yake magana da sarakuna. Wala alla li'izami nafsihi, wataƙila saboda girman, wato ɗaukakar kansa, wa abqariyatihi, da yawan ƙurewarsa da fusaharsa da basirarsa da yadda kowa yake son ya masa waƙa. Wataƙila wannan abubuwa suna da sha'anan wani dalili fi haza shuzuz, akan wannan suluki shuzuzi, wannan yanayi da ya ɗaukan makansa. Kuma dai wannan na kamar yadda muka faɗa makon da ya wuce, yawancin shahararru suna da wannan. Ina tunawa akwai lokacin da Muhammad Ali, muna ɗan samari, mun ga lokacin da abin nan ya zo Britain, ya zo London, za su yi dambe kare kambun ajin masu nauyi. To ka san Muhammad Ali shi ma ya bunƙasa da kuma dai irin wannan sun bunƙasa alfariya fariya za su yi da maganganu sakakku haka. Ya zo yana magana ɗan jaridu, ya ce to ya ji tun da ai an ce sunan suna da sarauniya ko, to ga sarki ya zo. Wannan magana ba ladabi a ciki, ba abin nan. To irin wannan yawanci mashahurai in suka bunƙasa suka yi wa sarakuna hawan ƙawara ba tare da wani damuwa ba. Duk mashahurai suna da irin wannan, ko mawaƙa ne, wani misali da Shata, wani ma ya kawo wani mawaƙin zamani ce shi ma ya ɗauki hanya irin wannan na gwada kansa da baya ragan ma abin nan masu mulki da sauransu, don ya bunƙasa ya kai shi ma ana son sa ko ta ina, ana haba-haba a kalle shi, yana tara kuɗi, ya yi wane ne, yana menene. To yawancin mutane dai suna da irin wannan, sun bunƙasa kusan ba sa ganin kowa da kima. To shine nan mai littafin mai ke cewa wala alla li izami nafsihi wa abqariyatihi. Abqariya shine cikar baiwa ga mutum da zamanto ya ƙware kan abin da yake yi. Sha'anan watakila, me yasa muka ce sha'anan anan, ba mu ce sha'anun ba? Saboda me? Saboda la'alla. Domin sha'anan anan ismu ne na la'alla. Mun ce a karatunmu na ɗazu la'alla na daga cikin akhawatu inna. Yawwa. Aha. Izan tun da lamarin haka yake, ya ku masu sauraro, la budda lil balighi, babu makawa ga mai ƙoƙarin aiki da balaga ko wanda ya san balaga, awwalan, tun tashin farko, dole ne min at-tafkir, dole ne gare shi zamanto yayi tunani sosai fil ma'ani allati tajishu fi nafsi, game da ma'anannukan da suke kai kawo cikin zuciyarsa, ya zamanto ya tunani akan su, wace ma'ana yake so ya lafazi kaza da wace ma'ana yake so da me yake so da wannan lafazin, ga wace ma'ana yake so ya ɗabbaka akan wannan, wace ma'ana yake so ya ɗabbaka lafazin nan akan wannan akanta. Dole yi wannan tunani. Wa hadhihi yajibu an takuna sadiqatan zata qimatin. Su wannan ma'anunnuka dole ne su zamanto ma'anunnuka ne na gaskiya, masu kima da ƙarfi, yazharu fiha atharul ibtikar, wanda gurbin iya ƙirƙiro fikra zai bayyana a cikinsu, wa salamatun nazar, da kuma lafiyayyen tunani ko nazari, wa diqqatiz zauqi, da kuma dikkar ɗanɗanon ma'anan abu, fi tansiqil ma'ani, cikin jeranta ko tsara waɗannan ma'anannuka, wa husni tartibiya, da kyakkyawa ko da kyawun jeranta su. Fa iza tamma lahu dhalik, idan haka ya cika gare shi, yanzu a matsayin sa na mai balaga zai huɗuba ko zai yi jawabi, dole ne ƙwaƙwalwarsa ya tsatsara abubuwan, irin kalmomin da ya kamata ya amfani da su domin su yi nuni kan ma'anannuka da yake so jama'a su fahimta. Idan ya gama wannan, to amada ilal alfazil wadiha, sai nan kuma ya tinkari amfani ko ɗauko lafuza bayyanannu, almu'athira, wanda za su yi tasiri ga masu sauraro, almula'ima, wanda suka dace da bigirin da za a furta su. Fa'allafa bainaha, saboda haka sai ya tsara tsakanin waɗannan lafuza ta'alifan, tsari, yaksibuha jamalan wa quwwatan, wanda zai samar musu da kyawu da kuma ƙarfi. Kenan fal balaghatu laysat fil lafzi wahda. Da wannan ne zamu fahimci balaga ba wai kawai tana cikin lafazi bane shi kaɗansa. Walaysat fil ma'na wahda, kuma ba wai tana cikin ma'ana bane shi kaɗansa, a'a, walakinnaha atharun lazimun. Ita balaga athari ne wanda yake lazimi li salamati ta'alifi hadaini, wato ga Kuɓutar haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, lafazi da ma'ana, duka zamanto sun dace. Lafazin za a amfani da shi ya zamanto ya dace, ma'ana da ake so ya zamanto ma'anar ta dace da irin wannan bigire. Wa husni insijamiha, da kuma kyawun haɗuwarsu ko dacewarsu. Mu tsaya nan? Ta. Na'am.
Akwai wanda ya aiko tambaya.
Eh, tambaya kan me?
An saki mace ne, kuma lokacin da aka sake ta ne ta sha maganin na family planning, ba ta yin jini na al'ada. Ya iddan ta zai yi?
Mai tambaya yana cewa an saki mace, amma kuma lokacin da aka sake ta, ta sha magani na family planning, jinin haila ba zuwa mata. To yanzu da me za ta yi idda? Za ta yi idda ne da wata 3 kawai, ko kuma za ta yi idda da jini? Za ta yi idda da jini. Idan ta sha maganin family planning ya hana ta jini, sai ta sha wani maganin tana yi ma kwanta sauƙi, ya kawo mata jinin duk ta samu ta yi idda da wuri. Kuma ba haka ba, sai ta yi idda shekara 2 ko shekara 3, iya ƙarfin family planning ne. Ta jira sai lokacin da family planning ya gama aikinsa, in aka dawo normal kuma sai ta yi iddan jini 3. Na'am. To madalla, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.